Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, a wannan rana ta tarihi, kamar da na yi wa 'yan uwa bayani, ita ce rana ta farko da za mu gabatar da karatu na farko na wannan littafi mai albarka mai suna Al'ababil ala Jamajimil Ma'ajil. To, da farko ina fara gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tun wannan littafi yana matsayin jariri a mahaifa muke addu'a, ana roƙon Allah ya ara mana dama ta rubuta shi, ya kuma ara mana lokaci mu ga buga shi. To yau gashi kuma a hannunmu har za mu fara karanta shi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Na ga kyan na ɗan tsayar da karatunmu na Taƙiƙul Muniya har mu gabatar da karatun Ababil, saboda abu biyu. Na ɗaya, kamar da na faɗa wa 'yan uwa a ran Juma'a da ta wuce, a waɗanda suka jawo na rubuta wannan littafi a matsayin wato warware tufkarsu, wadda insha Allah za a gani a nan cewa tufka ce da suka yi ta da zare na sarrai. Wannan shi ya jawo na ga ya waje ba a warware wannan tufka, kuma gashi za mu karanta a irin usulubin da muka saba, ba ƙage, ba kuce, ba sauyawa mutum, ba ƙara masa, ba rage mai. Duk ƙin Allahnsa ba zai samu wannan alhamdulillah a rubutuna ba, ƙara maka ko in rage maka ko in sanja maka. In ba zan iya baka amsan maganar ka ba sai na ƙara ko na rage ko na sauya, to ba buƙatar in baka amsa, kamata in karɓe ta. Magana duk da ba za ka iya martaninta ga mai yinta ba har sai ka ƙara masa wani abu da bai faɗa ba, ko ka rage mai wani abu da ya faɗa, ko ka canja masa wani abu, to wannan san rai ake kiransa, ba raddi ba. To saboda haka, sakamakon irin matakan da na so mu gama a muƙaddima, idan muka sauka sannan sai mu sa ta. To amma sai na ga wato a zatona waɗanda abin ya shafa za su tunanin maimakon da martani ta fuskar su rubuta abin da suke ganin shine daidai, raddi ake cewa ko? To ta nan nazarci za su bani amsa. To amma cikin ikon Allah sai ya zama da suka fito ta wani usulubi wanda na ga dole in sa littafin. Akwai usulubin aurata waya da suka yi da ni shekara da shekaru, da aka ce suna yaɗawa wai bayan na yi rubutun suka yi ta da ni akan a zauna, ina cewa ban yadda ma, wanda ina ganin da in yi wannan akan magauci wani cikin biyun ɗaya, ko in bi shi tunda na yadda fi ni gaskiya, don me yasa zan maƙarya, ko in yi shuru in ba zan iya bin gaskiyarsa ba, sai in masa shuru, in yi kamar ban ji ba, abin da ake cewa kunnen uwar shegu. To wannan usulubi da kuma ɗaukan matakan wato farmaki kan littafin, ba farmaki na ilimi ba, kar dai wannan masallacin namu na ƙetare ya ji, suka tsiri ɗauko wani yaro mai ƙarancin hankali da ilimi ya zo ta zage-zage. To sai na ga yana da kyau in ja masa, in ya kasa fahimta ne in fassara mai ya ji me a ciki. In mutum ya shirya ban amsa ga abin da na rubuta, ban amsarsa. Ka tafi wani gu kai zagi kai ci, wannan ba shi muka yi da kai ba.
Ga dai abin da na rubuta zan karanta, wanda da yake da amsa akan wannan zai rubuta ya ban amsa. Kuma in ya rubuta amsar nan na ga gaskiya ce, ni fa da farin ciki da daɗin rai zan karɓa. Duk rubutun nan da muke muna ne don cigiyar gaskiya. Saboda mu alhamdulillah muna gode Allah, ba addini muke yi a matsayin sana'a ko wata ƙasa muke wa addini ba, muna addini ne a matsayin ibada. Da haka inda duk muka ga fahimta ta gaskiya a shirye muke mu karɓe, domin ba mu da matsala in muka canja daga wannan zuwa wannan. Ba mu da boca a wata ƙasa, ba mu da wata rijista a wata ƙungiya, ba wani abu da muke tsoro in ba Allah da ya mu ba shi kaɗai. Daɗin kai addini kenan, ba ubangida, kai addini ba boca, addini ba albashi. Inda za ka yi addini da ubangida ƙasa kaza, ko kai addini da boca, ko albashi, ko hauya, ko gudunmawa, ko ɗauki, to baka da ‘yancin kanka. Dole ka zama kamar da ake cewa dangin yawu, inda duk baki ya karkata nan za ka zuba. To Allah ka tsare mu da irin wannan addini. Da haka ya jama'a gurguje, wannan littafi ne ya tara al'amura manya, kuma lallai ku tara hankalinku gurin naƙaltarsa daga gare ni, domin akwai abubuwa da yawa da na musu naɗin tarwaɗa. Nukuɗoɗi ne da yawa. Shi kansa kun ga iya wannan mujalladin da yake hannunku, inda ware shi nai sai ya zama mujalladi biyu shi kansa wannan ɗin. Kuma za ku gani na yi ƙoƙarin naɗi da taƙaice da dunƙule al'amura da yawa a ciki. To ba tare da ɓata lokaci ba, wannan su ne dalilai guda biyu da suka sa na gaba zan jira har sai mun sauke muƙaddima sannan mu yi wannan ba, saboda wannan gutsuru-tsuman ba duk mutum ne da hankalin da zai fahimci ma a dalilin wannan littafin suke ta wannan abun ba. An fahimta? Ko ba duk mutum ne in ya fahimci a dalilin littafin suke wannan abun zai gane abin da suke daban, abin da ke littafi daban. Sai wanda da farko ya mallaki littafin, ya kuma karanta littafin, ya kuma fahimce shi, shi zai gane to abin da yake wannan littafi daban, abin da kuma su suke yi daban. Kaga shi ma nan bai da buƙatar sai an biya. To amma kaɗan ne waɗannan mafi yawan jama'a waɗanda suke buƙatar su ji me na ce ne, dan an ce musu su auna abin da ake ce wannan yayi daidai da abin da na ce. Mai magana na yana magana kan abin da na magana ne ko kan wani abu ne daban. To wannan duk zai biyo bayan mu karanta wa duniya ta ji meye a cikin al'ababilu. To shi yasa na gaba dalilin in jira sai mun sauke muƙaddima musa ababil, musamman dama gashi ta wannan makarantar tawa an tafi watanni da hutu ba a yi ta ba sakamakon a rubuce-rubucen waɗannan da nake. To maimakon barin filin da ne haka, ga littafi na rubuta shi an buga, kuma yana buƙatar jama'a su ji me a cikinsa saboda su yi muƙarana tsakanin masu hari kan wannan littafi da abin da littafin ya ƙunsa. To sai na gan amfani da wannan dama don in iyarwa da duniya saƙon da na ƙunsa a cikin wannan littafi mai tarin albarka. Amma tare da haka ina roƙon addu'ar ku kan in samu nasarar kammala na biyun a kusa, domin kafin mu sauke shi a wannan tsakanin zan samu damar insha Allahu na rubuta na biyu. Muna gamawa da wannan sai taƙiƙul muna ta dawo mahallinta, tunda na gama rubutun na biyu. Duk da dai rubuce-rubucen ni ga sunan tabarakallah, ga sunan iri iri iri, kuma albarkar addu'a, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato in dai ana ɗan ara min lokacin, ina samun dama ta lokaci, wannan rubuce-rubucen duk sauƙi ne da su, duk sauƙaƙa ne da huwa cewar Allah. To ai wannan a wata 2 da kwana 8, a dat ɗin fara shi da gama shi wata 2 da kwana 8 na kammala shi, da fara shi da gama shi wata 2 Da kwana 8 daidai, ma'ana wata ɗaya da sati ɗaya da kwana ɗaya. To kun ga ashe kaddara ma a ce wato a samu wata uku uku a sauran littafi nawa zan yi a shekara ɗaya? Za a samu littafi huɗu irin manya, irin wani mujalladai a shekara ɗaya misali. A an yalwata lokacin dan bai kai wata 3 ba wannan. Amma albarkar addu'ar ku, albarkar haɗin kan da kuka ban na ɗauke min gayyace-gayyace, ga natijar kun gani. Mai tunanin makin zuwa gurinsa ne kawai don bai isa ba, yanzu ya gane in dai mai adalci ne. Ke ka san a zauna ko kwafa na kulla kaina na kwafa wannan, ai ka san lalle zan buƙaci lokaci. Dan da za a dirtsi ka ce ka kwafe shi, kai ma sai ka daina fitowa. Kwafi kawai, a baka tarin takardu da birka, zauna ka kwafa, sai ka daina fitowa hira Allah. In ba ka ba za ka kwafe shi ba, kwafe shi jan aiki ne. To balle kuma ba kwafarsa akai ba, haifarsa akai. To wannan alhamdulillah, zalika fadlullahi yuti man yasha, wallahu zu fadlin azim. Ya jama'a, amin. Ba tare da tsauta ba mu shiga cikin karatu. A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa bi sultanihi al-qadim as-sami' al-alim min ash-shaytanir la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man ja'a bil haqqi al-mubin wa alihi al-mujallalin bi kisa'i at-taharati min maknun sirri at-tamkini wal ittiba'i wal yaqin wa man walahum bil mawaddati min as-sahabati al-akramin ومن تمسك بهم وتبعهم بإحسان من غير إفراط ولا تفريط إلى يوم الدين. ما نصر الله الحق على الباطل وأنار بنور الدليل حندس آل الضلال والتخمين ومن تسر المعتدلين على المتنطعين في شأن الدين وعلينا معهم في كل وقت وحين. To daga irin kusa wato abubuwan da za a gyatta, akwai mai jan biro? Ja. Yawwa, jazakallahu khairan. Daga irin abubuwan da za a gyatta, kun ga wannan alhamdulillah nan zuwa ƙarshe ba nan ne mahallinta ba. An fahimta? Wato haular ta'rifi bil mazhabi salafi shine farkon, amma ba'adun nan hahiyar yi maqad adat, to shine wato ainihin farkon wannan fasali na haular ta'arifi bil mazhabi salafi. Dan haka kun ga jumlar alhamdulillah zuwa ƙarshen naf'alu bil mujrimin tana ƙarƙashin wa alaina ma'ahum ila yawmiddin fi kulli waqtin wahin. Wa alaina ma'ahum fi kulli waqtin wahin. Kenan yanzu yadda wato za ya kasance sai a ce wa alaina ma'ahum fi kulli waqtin wahin, alhamdulillahi alladhi arsala ala maradati ashabil fili humata hijaratan muhumatan min sijil. To haka zai koma. Da fata an gane. Ina farawa da godiya ga Allah, sarkin da ya aiko da hijaratan muhumatan min sijil, tsakonkwani gasassu daga kwazazzaban sijjilu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Malamai sun sassaba mai ma'anar sijil. Mafi inganci wani kwazazzabo ne a wutar jahannama. A nan aka gasa tsakon kwanin, sannan aka umarci tsuntsayen ababilu suka ɗebo su a gashe, sannan suka dinga sakin su suna narkar da wannan runduna ta azzaluman sarkin Yaman. To wannan ba za mu shiga cikin karatun wato mufradatu ba, dan na so a ce hatta ita ababil ayi karatun ababil, Su me ababil, me tarihinsu, ya suke? To amma za mu ƙyale wannan dan a insha Allah za mu samu fursa mu yi maudu'i akan ababil. Baina manaqir tsairin ababil, manaqir jam'u minqar, al-minqar shine bakin tsuntsu. Tarmihim min fawqa al-huwazi ala al-hamati wal jamajimi bi hasayati niran tankil. Ababil suna jifan ashabil fil min fawqil huwazi, a burbushin kwalkwalanninsu. Alhuwazu jam'u hawazatin, alhawazatu jam'inta alhuwazu shine kwalkwali, hular ƙarfe da mayaka suke sawa, wadda kibiya ba ta huda ta mashi, baya huda ta takobi, ba ta sara ta. Hula ce da ake ta da ƙarfe, a Hausa ana ce mata kwalkwali. To Allah sai aiko da ababilu suka dinga jifan huwazu ɗin, wannan hulunan na kwalkwali suka dinga bindiga da kwalkwalin da mai kwalkwalin da kan nasa gaba ɗaya za su yi bindiga. To sai muka samu awan ma'ajil ɗin sai ya hau a kan ababil. Kaga me ya rage? Sakin tsakuwa kawai. Don haka hatta asbahat bi hauli ta'ala ka asfin makul waja'ala Allahu kaidahum fi tadlil. Thumma qala jalla fi ulahu zajiran liman yati ba'dahum min ad-dallin. Bayan Allah ya gama da waɗannan mujirman, sannan sai ya aje wata ƙa'ida da za ta wanzu a sauran batattu da za su zo bayan su har a naɗa ƙasa. Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, ba mu hallaka kangararrun farko ba, thumma nutbi'umul akhirin, muka biyanta musu da kangararrun da suka zo baya. To kazalika naf'alu bil mujrimin. Allah ya ce haka nan za mu ci gaba da yi da dukkan wasu mujrimai. Allah kai mana maganin su. To daga nan ne sai a koma dibaja. Ma'anar dibaja fuskar littafi shine dibaja, tana daidai da kace muqaddima ko muqaddama. Lamma waqaftu ala kitabai salafiyya al-aqawil ath-thaniya wal ma'ajil, bayan da na tsaya ko na karanta littattafan 'yan salafiya guda biyu, na ɗaya al-aqawil ath-thaniya, dan wanda kuka sani al-aqawil na farko, to da suka ga wannan rubdugu ilahi hujjaju rabbaniyai la tuqi wa la tazar lawahatun lil bashar, to sai suka yi wasu 'yan dabaru, sai nan da nan suka ɓoye wannan ɗabi, sai suka sake wani, sai suka kira shi shi ma alaƙawil ɗin. To shi ne asaniya na biyun. To magana ta yanzu akan na biyun ne, wancan na ɗayan mun alhamdulillah an gama da tahalil, ta gama da aƙawil ta farko. Yanzu za mu yi magana ne da aƙawil ta biyu da kuma wani littafi wato mai kama da mutanen ɓoye, wani aljanin littafi. Aljani, kun san shi dai aljan sai dai a ga asari amma ba a ganinsa. Wani littafi ne an ta faɗarsa, an ta faɗarsa, amma fa a ƙarba shi, sunansa ma'ajil. To alhamdulillah Allah ya taimake ni, ni na sami kwafin ma'ajil. Domin a gaskiya da ban sami ma'ajil ba, ba zan ma rubuta wannan ɗin ba. To ai zan saba ka'idata, ba na amfani da wai, ba na amfani da jita-jita, sai na gani in rubuta akai na karanta, sai na ji in faɗa akai da kunne na daga mai maganar. Amma kar a zo a ce ai ‘yan salafiya sun ce kaza don muna da saɓani da su, ka ɗauka ta yi ƙarya ake musu, ka tafi a kai kuma daga baya ka zo me fatusbihu alama fa'altum.
To alhamdulillah, na tura kasuwar Kurmi a nemo Ma'ajil, saboda a Akawil ne aka min tallan Ma'ajil. Duk inda na buɗa shafi biyu, uku, huɗu, sai a ce ƙarashen bayani yana Ma'ajil. Kaga dole in nemi Ma'ajil, tunda dai Akawil ɗin na farko da akan mubhami aka yi shi ma, akan mubhami aka yi, amma Akawili ta biyu bizzati akai na aka yi ta, duk da waccan din ma hakan, amma suna ganin arhar kasuwa a lokacin bata isa sautu ba. Ko ba a ji irin dagata da su, kullum sun tashi sai su kalli fuskata, su kalli kalata, su kalli yanayina, ba sa kallon wanda ya ni, sai su kalli fuskar shehunansu da kalar shehunansu da rijiyoyin man fetur da manya-manyan masallatan da suka giggina da katin-katin na hauzatu da irin yalwa da duniyar da take hannunsu, sai su gaya za a yi ma a ce wannan ne mai gaskiya. Na'am, malaman ku za su iya fini hasken fata da farinta da yawan kuɗi da kwarjini na cika idan zahiri na duniya, amma wannan baya nufin kuma su fi ni gaskiya a abin da ya shafi addini. Wallahi tallahi billahi, duk mas'alar da kuka mutanen nan sun faɗa na tauna ba bisa san rai na tauna ta ba, sai yadda na ba asalinta na gamsu ba su da gaskiya. Dan ni a shirye nake in karɓi gaskiya gun ɗan salafiya, domin ba tasa bace. Ta ya ta zama ba tasa ba? Ra'ayinsa ko maganarsa ba su isa su zama addini ba. Sadda ya kawo dalili kuma ya zama ba ra'ayinsa ba ne, ya zama ba maganarsa ba ce. In ka ja ba da ɗan salafiya ka ja ba, da addini ka ja, to kai waye? Lan ya sha daddina ahadun illa galabahu, haka annabi ya ce. Daga radda ka ja da addini, Allah ce, annabi ya ce ka lalace, duk girman ka ya zama kankanta, duk buwayarka ta zama wulakanci. Wannan shi suka kasa ganewa, nake ba su kashi. Kuma wallahi a wannan tsarin da suka ɗauko, duk motsin da suka yi ɗaurin gagara kunta zai zama musu, saboda duk nukudar da na tauna ba su da gaskiya kai. Suna motsi ƙara faɗaɗa bincike zan daɗa ɗaure su. Tsayuwar su guɗe shi ne zaman su lafiya, komai zafin da suke ji na ɗaurin da ya na musu, dan suka ƙara motsi daɗa tamke su zan. Kuma gun da ba ƙasa ake gaddama kokawa. Duk ɗan da mace ta haifa da ya ga zai tauna abin da yake nan, na rantsi da Allah zai dai jawo maza ba sa tsiya. Dan za a tashi daga mujalladi 2 a tafi 12. Kuma abin da suke manta, sadda za ka yi rubutu ka fatina dan littafin da za ka ɗauka akwai shi a gidan wani. Ko ba ka yi adalci don Allah ba, ka yi don ka zauna lafiya. Sannan kuma ka sani ba dole yadda kake kallon abokin karawa ka ya zama haka yake ba. In kana da hankali sai ka masa kima a yadda yake, ba a yadda kai ranka yake so ba. Kuma yanzu yau miyatun da aka yi an sauya falmaran, an canja mata aiki, an kuma yi, ya kamata su san haƙiƙar step ɗin da ya kamata su aje ni. Amma ba su yadda ba har yanzu, su suna son sai sun nuna duniya jahili ne bai san komai ba. To mu je zuwa, mu je zuwa. Albugasu bi ardina la yastansiru wat tamyiz indana bayna al-fiddati wal qaddati mutayassir wa man lam yusaddiq falyujarrib wa ya'tadi. Da haka war ayatul kitabaini aswa'a mimma taqaddamahuma ittiba'an lil hawa. Da na duba waɗannan littafai biyu da aka yi a kaina, al-aqawilu thaniya al-ma'ajil, sai na ga cewa su ne suka fi muni daga waɗanda suka gabace su wajen bin sarrai. Har gwamma al-aqawilul ula da saniyar, har gwamma a tufatun nasbi da ma'ajil gwamma. Za kuma ku ga amsala, za ku gani. Don a nan za ku ga inda ɗan salafiya yake kare shirka jaharatan, yake cewa halacce a yi ta idan ana cikin zafin mutuwa. Za ku gani yadda zaka haɗu da dankar sarkin kogo malamai.
To ya ka iya da kogon da Allah ya talla, fawu ilal kafi, ya ka iya da shi. To sai gashi ɗan salafiya mai cewa shi takensa shine inqazul ibadi min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibad. Jazakallahu khairan. Shi yake cewa ai shirkar wannan larura ce ta sa muka yi ta. Yana muna tafa za mu zo gun, za ku ji da labazi suna cewa eh shirka ce amma larura ce ta sa aka yi. Ma'ana dai ana kare ta a shirkar, tunda dai shirkar nan ta shafi Ibn Taymiyyah, to ita ma daidai ce. Ya salamu sallim, ya salamu sallim. Wama ana illa min gaziyata in bagad bagaitu wa in tarshud gaziyatu arshudi. Wannan ya zama mazhabin mutum ya shiga uku. To Allah ta'ala kana gani, fatan mu Allah ka su shirya, Allah ka sa su shirya. Fatan mu Allah ka sa 'yan salafiya su shirya. Saboda mi? Duk me la ilaha illallah mu muna kallon sa dan uwan mu. Duk me cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah muna kallon sa dan uwan mu, sai dai mu ki batansa, amma shi muna jin kansa. Kuma da 'yan salafiya za su gane su gyara sai a tafi tare. Ba ce ku shigo wani layi ba, amma su ma sun san kusakuransu, su gyara su a tafi. To kuma matsalar suna tsoron ka a goge sunansu a buca. A goge man, wa yake azurtawa ba Allah bane? Nanu narzuqukum wa iyyahum, ba Allah bane? To Allah ya sa su samu jarumtar karɓar gyara. Wallahi yanzu nan ma zan shigo aka ce wani ɗan salafiya babba a cikin 'yan salafiyar Kano ya ce a gaida ni. Yanzu ba a fara samun sauyi ba. Babba a cikin 'yan salafiya a Kano yanzu nan shigo aka ce ya ce dan Allah a ce in ji shi yana gaishe ni. Nace to ku ce masa in ji ni ina amsawa. Saboda mu abin da muke so a haɗa kan al'umma ba a raba ba. Duk wannan abu da muke za a ga kare kai muke, ba mu taɓa hari ba, ba gu ɗaya da muka taɓa hari. Kun san cewa a littattafan salafiya akwai irin waɗannan maganganu? Saboda ba ma kawo muku su, sai da abu ya kai tura ta kai bango a matsayin kare kai muke mu littattafansu muna fito muku da al'amuran da kuke mamaki ya aka yi da waɗannan aka bari suka ta ba mu wuya shekara da shekaru. To muna ta sa ran ne ko za su gane su gyara. To da abin muka ga ba zai yi ba sai mun motsa muke motsa, amma fatan mu Allah ya sa su yi wa kansu faɗa, su zauna su yi mitin, su zartar da janyi duk wani abu wanda suka san ba daidai ba ne. Muka haɗu mu tafi tare. Saudiya in ta ga za ta gyara ta gyara, ƙasar ta ce. In ba za ta gyara ba su rabu da ita, su zo mu haɗu mu daina rusa ƙasarmu, mu gina ƙasarmu. Yanzu irin abin da yake faruwa na alan dayar rayuka alheri ne, amma da mu da su tsakani da Allah an san me ya jawo abin nan, ko su sun sani tsakani da Allah sun san wannan ba zai yiwu ba. Littafan ɗariƙa ba wannan sun sani. Kuna shakka ne? To wallahi tallahi in ma kuna shakka su ba sa yi. Sun san a littattafan ɗariƙa ba wannan kashe-kashen, inda akwai a nuna. Duk littafin ɗariƙar da na ga wannan kashe-kashen sai na ƙona littafin, sai na kira ne bikin ƙona shi. Duk wani shehin ɗariƙar da ya koya a dinga kashe mutane a ce yardar Allah ake nema, ya zama kuma ba shehi ba. Da fata an fahimci wannan. Saboda haka a gaskiya ta magana, duk irin abin da yake zai ciyar da mu gaba, zai haɗa kanmu, kamata ya shi za mu muhimmanta. Wanda da ya raka rawar wani zai rasa mi turmin daka tasa. Mu ƙyale yan Saudiya su yi harkar su, irin siyasa su ci haka. Su kuma yan salafiya su zo mu haɗu mu tafiya wadda za ta fidda ƙasarmu daga jakinmu daga dima. An fahimci wannan? To Allah ta'ala ya sa a ji kuma ya ba da ikon a karɓa. Wa qam'a lil batili a fakana mimma la budda minhu at-tasaddi lahuma, sai zama ba makawa sai an tare su. Su me waɗannan littafai biyu, al-ma'ajil wal aqawil thaniya, nusratan lil haqqi wa qam'an lil batil. Za a tare su domin a taimaki gaskiya, kamar da za a gani. Dan kawo nukudodin din mai hankali na son Ya ji ni da kunnuwan basira da buɗaɗɗiyar zuciya, zai ga ba san rai nake kawo ba. Duk abin da nake faɗa zan kawo ga dalili na, ga dalili na. In na ce mai kyau ne, in Allah so da zan kawo dalilin kyan. In na ce mara kyau ne, in Allah da zan kawo dalilin da ya tabbata mara kyau ne. Kuma mu tafi a hankali za a ga haka. Alar ragami min kauni muhasaran fi hadhihi al-awinati bi zurufin ukhra bima fiha idad ba'd kutubin qad faragtu min ta'lifiha zamanan litaqdimi ala tab'i bina'an ala talabati man alahu alayhi fil qiyam bidhalik. Tare da cewa wannan rubutu ku ne shaidu, ina wani yanayi wanda ba a cikin cikakken sukuni nake ba. A'a, ina kewaye da wato uzurai iri-iri a wannan 'yan kwanukan. Zaruffa wanda mafi girmansu shine shagala da gyatta rubuce-rubucen da ne da ɗaɗɗu da suke aje. Wasu ma wallahi su kaɗai sai ka ga raɓar ruwan sama ta sa rubutun yana kumbura, saboda rubutu ne na inki, ga shekaru sun ja ga takardun. Ina da littafin da ya shekara 10, ina da wanda ya fi 10. Yanzu Ithaful Hira shekara nawa da gama shi? Shekara 16. A fara dai Alguniya, shekara 11 da gama shi, ba fara shi ba, da gama rubutunsa shekara 10. To saboda haka a daidai sanda nake kewaye da uzurai irin waɗannan, ƙari a kansu, kun sanya dindimin nan ba na littafin ba ne fa kawai nauyaya, na littafin ne suka fi muhimmanci, su na fi faɗa. Amma gudanar da masallatan nan kaɗai ba ƙaramin aiki ba ne, wanda yanzu akwai su a ƙasa, tafi da su aiki ne, musamman gun almajirin da ba kuɗi ne da shi ba, kuma tafi da su yana buƙatar kuɗi, kuma almajirin da baya bara baya maula bai yadda kuma ya wulaƙanta kansa ba. To wannan ita ma ta matsalar ce. Idza akramtahum qalu raja'an wa in ahmaltahum qalu dira'an. To kuma yan duniya ba su yadda da wannan ba. In ka raɓe su su ce ka fiye kwaɗayi, in ka guje su ce ka cika girman kai. To sai na zaɓi ta Shafi'i, gwamma a ce min fikan ƙibadun da a ce min fika ɗama'un. Ya ƙulu da li fikan ƙibadun, ya ce wa inna ma ra'aw rajulan an mawqi izulli ahjama, suna ce min nafiya homa. Ya ce amma ko kaɗan Allah ya tsare ni da ita. Ya ce mutum ne da bai, ni dai mutum ne da bai yadda da ya tura kansa cikin ramin ƙasƙanci ba. Dan me? Ya ce ba dan ina wani ba, ba dan na isa komai ba, in ji Shafi'i, ba komai ne ni ba. Ya ce a'a, saboda wata amana da nake son kare alfarmarta. Shine law anna alal ilmi sanuhu sanahum walau azzamu fin nufusi la uzzima. Da ma'abota ilimi, ma'ana hadiman ilimi, sun tsare alfarmar ilimi, sun yi talaucin su, shi kuma da ya tsare musu alfarmarsu. Da kuma sun girma, wato da sun girmama shi, da sun samu girma a dalilin girmamarsa su kuma. Abinda ba su gane ba kenan. Ka tozarta iliminka da bani bani, daga baya ka wulaƙanta ilimin. Da'awarka kai malami ne ko ka je roƙo, saboda in malami ya zo za a girmama ilimi a bashi. To ilimin zai wulaƙanta ta yadda za ka je roƙon a kore ka. Shi ne ce law anna lil ilmi sanu sanahu walau azzamu fi nufusi la uzzima walakin ahanuhu fahanu. Wannan ita ma ta rigima ce babba. Wa dayya umwa yaw bil adma'i hatta mi hatta tajahama a agrisuhu izzan wa ajnihi zillatan idan fabtiga'ul jahli qad kana azama. Yanzu nan daga Darul Hijra nake, shi yasa na dan makara. Tun safen na can ina gwagwarmayar maganar Darul Hijra. Ya za mu yi wannan makaranta, ga nisa ga ta kuma jaririya, da ya za mu yi a ga ta isa ma yayan a fara tunanin yayi ta, har a sa ta a hanyar yadda za a fara rainanta ta zama mutum. Wannan ƙaramin aiki ne? Ƙaramin aiki ne? Mafiya yawan waɗanda Allah yake huwace musu malamai su assasa masallaci, To za ku ga fiya yawansu suna haɗa ƙarfinsu ne kan masallacin ƙofar gidansu har rayuwarsu ta ƙare kan raya shi. To rigima Abdul Jabbar ba haka take ba. Wani a can, wani a can, wani a can, wani yana ciki ana shirin haihuwa, wani jariri ana jego, wani ya girma ya nauyi a wuya, wani kuma ma laulayinsa, wani ma laulayinsa ake. Kun ga wannan ita ma ta rigima ce. Yanzu kuka kalli nan har ya kudu da mu, za ku ga gune da na cike shi, ni na cike shi da kuɗi na na halal. Ba inda na je maula, ba inda na je gurin wani mutum na ce masa gashi, sai ku da kuka taya ni. Haka ne? Kuma ban cike shi dan in amfani da ɗani ɗaya ba a ciki, na cike shi domin mu gina abu biyu a nan, shi ne hadafinmu. Ko yau wanda yake da ikon gina ya zuga shi. Muna son da farko mu samar da babbar maktaba da za mu zuba littattafan musulunci a cikinta, saboda matasan nan da mallakar littafi aiki ne ja, amma muka ƙoƙarin haɗa ƙarfi guda muka tara su, sai ku zo ku yi ta karatu. Kun ji abu na ɗaya. Abu na biyu, mu samar da wato kun ga wancan ɗan akurkin shine masallacin mata a nan masallacin juma'ar ta Jami'ar Rasul. Mu samar musu da masallaci yalwatacce, suna tafsiri. Azumin nan da zai kama nan ana tafsiri na mata, kullum ana biya musu karatu a nan, da na aure da 'yan mata da yara ƙanana. Wannan suna fita, wannan suna shiga. To na san in musu makaranta zaunanniya a duk wancan guri dai da na ciki. A fahimci wannan. To wannan magana makaranta ce, in kun dubi nan yamma za ku ga wani fili shi ma makaranta za mu yi a ciki, shine Saniyatul Wada'i nan Ashabul Maimana, kuma wanda ɓangaren kisimin matan shine na sa Sayyida Hafsatu Ummul Makarim. To kuma irin wannan dai ku ne shaidu. Gu nawa na ɗebe ku mu je mu sa harsashin a kewaye, gu nawa muka je muka sa harsashin a fara gini, ko kewayen gun ma ba lokaci, kai a tunani ma ba lokacin, saboda rigimar tewa. Kai ne kake rubutu, ka zo kai majalisi, ka gina makaranta, ka gina masallaci, ka tafi da su, kuma ba kuɗi. Kuma duk da ba kuɗin nan mun ce lallai za mu sai dai kuɗin nan su zo muna cikin girma da mutunci, amma ba kaskanci ba. Shi ma ba wannan wata rigima ce ta sai dai su zo a cikin mutunci, shi ma ta rigima ce. Kuma dole ne ga muku irin wannan bayanan, saboda wasu gani suke kamar ko ni mala'ika ne, ta yadda idan na neman amin uzuri kan ɗan wasu ƙananan uzurai sai su dinga ganin kamar ai zan iya haɗawa du in yi. Ina da iyakar iko, akwai abin da ba zan iya yi ba, iyaka iko na ya ƙure, ba zan iya ba. Ɗazu mataimakin sakatare ya je same ni cewa yana son in naɗa kwamiti da zai zagaye filaye da al'umma suka danka amana su hannuna na masallatai da makarantu, shekara da shekaru ba a san me suke ciki ba saboda zamani, yadda mutane suke da ƙasa. Ɗazu ya je same ni da magana, na ce masa to lallai ku je ku kafa kwamiti a zagaya a gano su, kan mu je mu tarar wani ya shiga mana da filin masallaci farfajiyar gidansa yana mana gini. A nan ba a yi ba, ba an zo an gicciya mana katanga ba, an gine wa Allah fili za a yi gina gida da masu kiwon kifi. An yi ko ba yi ba? Sai da aka shekara kusan 3 ana ƙwarbai, sannan yi Allahul haƙƙa, sannan gaskiya ta tabbata. To sau da haka na ce mai aje, na ce kuma in an je ɗin bayan azumi, abin rigimar da na saba jawo muku zan kuma jawo wata. Duk filayen nan za mu je ɗaya bayan ɗaya, kowanne a cikinsa za mu je mu asusu. Mu fara da na ɗaya, a je asusu a fara aikinsa. Bayan kun huta, in kuma haɗa kanku mu tafi wani gun mu kuma yin asusu mu fara shi ma. Shi ma an huta an kwan biyu an je kasuwa ɗan yayyayo, mun matse ku mu kwata mu kuma sawa a wani gun.
Allah shi ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha. Amma dai kun shaida bana sa aljihuna ku, kun shaida in na karɓa a hannunku bana ci a ciki na ku, ba ku taba tuhumata da wannan ba. To alhamdulillah. Dan haka ya jama'ar annabi, ya jama'ar annabi, ya jama'ar annabi, ina kewaye da zurfa da yawa da yasa rubutun littafin ya ɗau lokaci. Wataƙila da ba waɗannan uzuran in yi littafin nan a kwana 7. Allah ba zai iya ba? To Allah muna roƙonka da ikonka ka huwace mana. Wannan kenan. Faza da bali tashattutan dukhuli fi hadha basi dun alfaragi min zaka. Shiga ta cikin wannan rubutu ban gama waɗancan ba sai daɗa raba min hankali. Fa kana min as-sa'b al-qiyam bi kamil huquq at-talif min takhrij al-masadir bil akhassi al-ahadith. Wannan sai zama yana daga uzurin da nake gabatarwa da ƴan uwa, ba za a ga an samu yin tahrijin hadisai irin yadda na saba yi a rubuce-rubuce na ba. Wasu hadisan rintsi ya sa ban samu yin tahrijin su irin yadda ya kamata a yi tahrijin su ba. Wa muraja'atu akhda'i dab'i, haka zalika maganar kusakuran bugu su ma ba a samu isasshen lokaci na bin su ba. Fa arju min al-qurra'il kirami an yantabihu lidhalika fi asna'il mutala'a. Da kan na fatan masu karatu su sa hankalin su kan wannan a yan ƙananan kusakurai a dinga gyaggyatawa. Duk da mun a ƙarshe mun riskar, bayan na yi wannan uzurin aka samu ɗan wata tazara na yi wuf na kama karanta littafin na sauke shi, na kuma tato ‘yan wasu kusakuran da an riga an yi filet, amma na kai aka riskar da su a ƙarshen littafi. Za ku gansu in kun duba. Wa bi fadlillahi ta'ala sammaitu hadha alkitab, da sunan Allah na ambaci wannan littafi al-ababil ala jamajimil ma'ajil. Rajiya min Allah ta'ala tawfiq wal qabul. Ina mai roƙon Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu karbuwa a cikin wannan abu da muke. Wa badali an usaddirahu bi shay'in min at-ta'rif al-mujazi an at-taraf al-mardud alayhi. To a yanzu kuma abin da nake so zan yi wa littafin nawa shimfiɗa, zan masa wata ƙofa ta nan za a shiga. Me abin da zan yi shimfiɗa da shi shine ta'arifi takaitacce akan ƙungiyar da zan wa martani. An ji wannan? Taslidan lidau'i alal qari li ma'rifati man humus salafiyya, domin in kyasta ashana a duhu ga mai neman gaskiya. Ta'arifin haƙiƙanin salafiya a manzuri fi manzuri kitabi was sunna. Salafiya ba a guna ba a alƙur'ani. Menene ta'arifin salafiya ba a guna ba a hadisi? Ƙwarai kuwa, duk ci gaba kinan na yan salafiya ba wanda ƙur'ani ya fito ya faɗa baya tare da shi a ƙungiyoyin musulunci irin salafiya. Insha Allah kuma za a ga haka. Babu ƙungiyar da annabi ya yi bayanin ta ta'arifin ta irin salafiya, ta'arifin da ko sun haɗu ko sun rabu ko sun ƙi ko sun so ba su isa su kankare shi ba, sai dai su karɓi gyara kawai. Kawai shi ne kuɓuta. Duk abin da zan faɗa a nan ture ka gatsiya ne, ba haƙiƙar wato ƙwal'uwar daka ba ce, ba a sha zuwa ƙarshen kofi ba, ya ɗa aka yi, wallahi ya ɗa aka yi. Dan da na daka ta wannan maudu'in shi ma mujalladi zai yi zama, amma dai ga ta nan na aji, ture ka gatsiya. Allah kai mana jan gora. Allazaini tadda yadil firqatul intima'a ilayhima, Qur'ani da sunnan da wannan runduna take da'awar ai su ne ma ahalin, su ne ahalin sunna, su ne ahalin Qur'ani, ba da wasu ba kenan. Wa kasratu hamlatihim al firaq al islamiyyah al ukhra, da yawan harin su akan sauran al'ummar musulmi, biramiha bi awsafin madmumatin wa aqaida munharifatin a zuran wa butana. Aikin su ne da kowa sani, kullum za ce za a yi gangami A yi bayanin jiya ta haihu yau ba a gama menene ba kaza ya ana dai naƙabi, ana habaici, ana yi wa al'umman musulmi kururuwa da da'awar su 'yan wuta ne, ana musu kururuwar 'yan bida'a ne, su mushrikai ne, su kafirai ne. Ko ba ka ba ne aiki? A ce kawai na zan lafiya zai ka ji sanarwa a rediyo, ƙungiyar sunna tana gangami, za a je a jira kan 'yan bida'a. In ka kalli mutum kuma sai ka ga me yake na sunnar, ka gaba ka ɗaya abin da ba ake cewa sunnar, sai ya ce wai wannan ɗan hancin giginyar da ake cewa tashi kafin naci, in ya dankwara ta aka ya taje gemunsa, ya ga gemun na ya cika mai ƙirji, ya ɗage ‘yan kafa wando, ya ga ta ya ƙwaurito, alhamdulillah suna tara ta kammala. A to ai da sun ganka da wannan za ka jana salamu alaikum, salamu alaikum, wai an gami an gana annabi. To a nan sunna take? A'a wallahi ba a nan take ba, ba a nan take ba. Eh, za mu zo kun wannan karatuttukan kuma. Shi annabi yayi bayanin sunna, ya kuma bayanin alamomin sunna, yayi bayanin suwaye Ahlus sunna, duk da dai bai faɗi sunan ba, babu shi. A babu. Kara kawai muke yi ai, kara muke da muke yadda ma muna cewa mu Ahlus sunna ne saboda mu yi kara. Mu yi karar sunan nan duk da mun san bid'a ne, malaman mu su suka fara kirkirarsa a matsayin bid'a mai kyau. Babu wannan sunan sai bayan bayyana Abu Hasan al-Ash'ari. Mai da shi suna ga wata firka makhsusa bayan bayyana Abu Hasan al-Ash'ari. A koma cikin Nazmul Kubra, Shehu Dahiru Fairan Malgazargami ya faɗi wannan. Firkar da ta fara shuhura da sunan Ahlus sunna su ne Asha'ira. Atba'uhu dariquhum musha'a bi madhhabis sunnati wal jama'a. Yana nan a ciki. Ko a zamanin da ake faɗar sunan ɗan wato sadda sunan ya ɗan fara ɓulla, ba a sunan suna ne na firka ba, suna ne kawai na aƙida. To amma da sadda yake suna aƙidan, da sadda ya zama suna na ƙungiyar, da zuwa yau da wasu ke tinƙawo shine bajan aljanna. Ka ce Ahlus sunna, ka sa uniform na aljanna. To da wancan lokacin da yanzu sai dai ai tawili a koma cikin Ihya'us Sunna a ce wannan bid'a ce kyakkyawa yadda shi dan Fodi ya faɗa. Amma wallahi idan ba bid'a kyakkyawa, sunan Ahlus sunna wuta zai kai dimme shi. In duk bid'a bata ce mai kaiwa wuta, to na rantse muku da sarkin da ba wani sai shi, sunan Ahlus sunna wuta zai kai dimme amsa shi. In dai ba wahayi za a yi ba a yau, wahayi a yi shi kuma a yau, dan ajiya ma ba wahayi, amma sai dai a yi sabon wahayi a yau. Kuma ganin na faɗatta ba komai na sani ba, amma idan na bincike na gamsu ina zuwa in ce babu. Kuma har yau ku ne shaidu, wannan shi yasa kuke tafiya da ƙarfi, domin ba na ɗigirgire. In na zo na ce babu, to duk ɗan da ya ce zai tafi nema, kawai ku ce masa wahala, salamu alaikum. Zai je ɓata lokacinsa a banza, daga baya zai tsaki ya zubar da littafai shiga harkarsa. Na ce maka babu, ka haƙura babu, wallahi sai dai in ai wahayi yau. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, annabi bai taɓa furta kalma Ahlus sunna a harshensa ba, bai taɓa furta ta ba. Kuma da a cikin kayan saƙa ta kai akwasa da annabi ya faɗi ta, har ta zama ita ce bajan sunna, bajan aljanna a yau. Ba sahabin da ya taɓa kiran kansa da ita, annabi bai taɓa raɗa wani ita ba. Saboda haka a tafi a hankali. Ma tagabul anil jarhi wa da'anil muwajjah ilaihim, tare da cewa suna cewa da wasu ‘yan bida, wasu ‘yan wuta, wasu mushrikai, kafirai, su kuma annabi ne da kansa sallallahu alaihi wasallama ya yi musu jarhi. Ƙwarai, jarhin salafiya a hadisai ya zo, ba yaya ɗan ma'ino ba ne ko madini ko ira iransu malaman jarhi da ta'adili.
A'a, alfamul ladzi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi allamahu shadidul quwa dhu mirra. Shine ya faɗi wannan, shi ya jarraha su. A biyo mu kuma hankali a ji, amma na san ai adalci gunjin da ku da su, a ji da adalci, don shine mabuɗin shirya. Allah ka samu dace. Amin. Al-muwajjahu ilaihim mubasharatan min mahkamatil ayati ko muhkamati. In ka ce mahkamatu jam'u mahkamatin, al-mahkamatu kotu. In ka ce muhkamati jam'u muhkamin, ita ce ayar da take aiki da zahiri, ba ta buƙatar tawili. Zahirinta shine manufar ma'anarta ta baɗini, ita ce muhkamatu. In ka ce mahkamatul ayati, kotu kotu na ayoyin alkur'ani, inda za a je a yanke shari'a yankewar ƙarshe. Wa sahihin riwayati, da sahihan riwayoyi su za mu kawo. Wa zalika fil fasl ati bismi, wannan zai zo fasali mai zuwa gashi a haula ta'rifi bil mazhab salafi. Wannan fasali jama'a na buɗe da shi dan me game da zan faɗa a ciki. Bayan in yi bayanin salafiya daga hadisi, su daina kafin da tunkawo da su ahli sunna ne, bayan sunna ta musu tofi na alawadarai. Su daina kuma kafirta mutane bayan su mujarrahai ne da nassin sunna. Ina fata ana ji. To babban dalili da yasa ne wannan babin, wata kalma ce suka yi ta a cikin ma'aji, ita ta jawo na musu wannan babi. Sai cewa suka wai da aka rasa yadda za a yi da ni magana fa nake kan tauhidi. Kun ce shaihun ku shine almu'inu ala nawa'ibid dahri wa mulimmatihi wa huwa an-nasiru ala al-mulimmati. Kun ce shehin nan naku lam tajidu ba'dahu mu'inan ala dahri siwa uyunin jawari. Kuma wanda ake tuma akan aqidarsa ta tsakaninsa da mahalicci, shi ya koma kuma yana maganar a ai ba mamaki, ai dama yaron yan shi'a ne, haka suka ce. Wai wato ta larabcin aka ce amilun min umala shi'a. Eh, ku ji fa amilun. To shine rigimar, shine rigimar. An je dai an ci shinkafa kaza, an sha shayi sada, an samu riyalai, an sa aljihu, amma dai arabiya ba a koyo ba. Amilun min umala'i. Ni a sani na ba a yi wa amilu jam'i da umala'u a duk littafan luga. A ce amilu sai dai a ce ummalu ko amiluna, amma in ka ji umala'u to amilu ne, to kuma amilin ce ba su sani ba, ita suke nema. Amilin ce ba su sani ba, ita suke nema. Kamar da shi kansa su littafin za ku gani bai auni ba, babi na nan, kuma ko siba wai ya zo zai mun jinjina, bai auni ba. Ƙattari ne. Kun san ƙattari? Wata kalma ce da ko a larabci ma ba ita, amma 'yan salafiya sun zaci larabci ce. Duk wanda ya ce muku akwai ƙattaru a larabci, ce masa in ya faɗan inda balarabe ya taɓa faɗatta, ya zo duk littafin maktaba ta ɗibe su. Karo da ni sai an shirya, ba na ƙananan yara ba ne. Ahiyari maqad adat ila adati hal qadima. To fa gari ta dawo gidanta na kuka, ungulu ta dawo gidan, shine ma'anar adati rima ila adati hal qadima. Ungulu ta dawo gidanta na kuka, inda aka bari aka sake komowa. To kun ga kenan zance ya zama sabo, sai a sake sabon tishi. Wa abat illa an tarmi biha sayati badiliha sha'air alhaqi wa alamahu. Ta kafi akan cewa lallai duwar watsinta ba za ta jefi komai da su ba sai tutar gaskiya. Ita rima ba ta yadda ta ga tutar gaskiya na kaɗa ba, ta ce sai ta keta ta. Ce sa ake misali da ita a san rai. Ba suna ba ne Wato haƙiƙi, khayali ne rima, suna ne khayali, Balarabe yake saba misali da shi. An fahimta? Wa kana min alwajib alwuqufu amama bi atras aladillati alhaqqa, dan haka ya zama dole a tsaya gaba gare ta. Wannan maramarai na ƙarya za mu tare su da garkuwar gaskiya. Wa duru'il hujajid damiga, da kuma ainihin duru jam'u dir'in, shine silke. Kun san dama a wannan shekarar gidan Shehu Abdulkadir suka sa mun silken halara biyu. Kuna da labarin wannan? A shekarar da ta wuce daga Bagadaza an ɗinka silken halara biyu, sun yadda na cancanci in sa shi. To don haka ga duru'u alhujajid damigar wadda alhamdulillah mun samu stamfi daga Bazullahi al-Ashhab. Kuma ina tabbata muku yadda sarkin musulmi Abubakar na uku, Allah ya masa rahama, sadda ya sa malam Ɗaila Sani ya ba shi ausigir da kansakali, malam ya ce da sarkin musulmi Abubakar, Allah ya taimaki sarki, godiya nake. Sai ya ce kakka gode min, ba ni ne maka ba, ce aka imma ka gode wa wanda ya sa ni umma, ce aka yi umma, ni ma umarni aka ba. Haka sarkin musulmi Abubakar, Allah ya masa rama, haka ya faɗa a bainal mala'i, ya faɗa wa malam da malam yake masa godiyar naɗin da ya mai na sarkin yaƙin Shehu Usmanu. Ya masa wannan yadda ake zuwa a naɗa sarkin Kano a wancan shekarun, irin duk abin da aka yi wa malam naɗin sarkin yaƙin Shehu Usmanu. Malam ce magodiya, ce kar ka godin, ba ni na yi maka ba, cewa aka yi ma sa na aka yi. Saboda haka ya jama'a, kun ga waɗannan jikokin na Shehu Abdulkadir, ni na imanin kimshe ne na Allah daga kakansu. Don haka wannan aiki da suka yi min na dir'ul hadarataini, kar ku ɗauka naɗi ne na jika na yi ka irin na ceremony na duniya, naɗi ne daga Allah. Ma'anarsa kuma ba wani girma ba ko wani makami, a'a, kariyar Allah daga irin hare-hare da kibau masu dafi da ake harbata da sunan da can. Aka samu wannan albisharar, ni na fahimci ma'anarta, babu kibiyar da za ta huda ni. Din me zaton zan harbu, ban hana shi bai harba, amma ya kiyaye kansa, domin in fa kibiyar ta daka ta koma, to da haɗari, da haɗari. Salikan fi zalika maslakar da'awati bil hikma wal mau'izati al hasana. Dan bi tafarkin nan yadda Allah ya umarce mu, ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To in Allah so za mu tafi a wannan usulubi insha Allah. In Allah so akai za mu tafi. Dan aiki da wannan umarnin ne yasa irin markar zagin da suka yi mun, Allah ya ban ikon riƙe linzami, ban rama ko ɗaya ba, amma fa na daka su da hujja, raddin da yafi zagin zafi. Wannan raddi yafi zagi zafi, kuma za ku gani. Hadal manhajul qur'ani as-sunni al-mustaqim, wannan turba ta alqur'ani, turba ta sunna, madaidaiciyar turba ita ce me kira zuwa ga Allah da taushi. Takace da mutum kafiri, ko da kafirin ne, kakka ce masa kafiri, kira shi. Kakka ce masa dan wuta. Wa san dan wuta banda Allah? Shi dai annabi cewa inna amal ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari. Ka ta aikin dan wuta, aka rubuta aljanna ne kai, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'un fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha. Haka ne, haka mai aikin yin aljanna rudin ka kai kana aikin aljanna. To hadisi ya ce na'am, za ka yi aikin yan aljanna amma dan wuta ne kai. Ba wanda ya san dan wuta sai Allah, sai wanda Allah ya sanar da shi, shi kuma mutum ɗaya ne. Banda shi ba wanda Allah yake ba irin wannan saƙon, shi ne manzon Allah.
Da haka idan annabi ya ce wani ɗan wuta ne, to ɗan wuta ne. In ya ce wani ɗan aljanna ne, to ɗan aljanna ne. Allah ka sanya mu cikin ‘yan aljanna, ka tsare mu kasancewa cikin ‘yan wuta. To wannan usulubi na kira da taushi ya muju zauqu atba'i dariqati salafiya. Zauƙin ‘yan salafiya baya son kira ta hanyar lalama, ba sa son haka. Su ce za a raba kaulazan, za a raba mai zafi, a ja mai zafi, a fasa a irin wannan. Wannan ba usulubin manzon Allah ba ne. A abil hikmati aka ce wal mau'izatil hasana. Mun fara bayanin ne kan suwaye salafiya, ta tadarruji na shiga ciki. Shi suke cewa bara'atul istihlal, lima anna diba'ahum majbula ala manhaj al-khuwaisiri, saboda su ɗabi'ar su an halicce su ne kan wata mazhaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mata baƙar shaida, ita ce mazhabar Zulkhuwaisira. Wa mayyalatun ila sulukil harqusi. Duk inda ka samu yan salafiya, in dai ba wanda Allah ya shirye su suka gyara halinsu ba, ka same su halinsu irin na limaminsu na farko ne, shine as-sulukul harqusi. Wanne ne sulukul harqusi? Ɗabi'a irin ta Harqusu ɗan Zuhairu Tamimi, ai an san shi ko? Allazi kana ma zala yanda minhu jabinul islam araqan. Harqusun nan goshin musulunci tun daga da aka diga ɗan ba na Harqusu, musulunci goshinsa yake jibi, yasa musulunci zufa. Kuma har yau alam tidadi nash'ati hadha ad-din ila ma la nihaya, har yau goshin musulunci bai kyafe daga gumin wannan azzalimi, wannan ɗan ta'adda Harqusu ɗan Zuhairu. Na'am, wasu za su ce ai sahabi ne, za mu ce to su yi afuwa, mu ba za mu iya faɗa wani abu da annabi ya faɗa saɓanin wanda annabi ya faɗa kansa ba. Na'am, sahabi ne, Harqusu sahabi ne a tarifin su ba, yana cikin littafin tarjama, amma dai annabi ya ce ɗan wuta ne, kuma ya ce shi ne maɗaukin tutar ɓatattun duniya, tare da cewa a zamanin mai yawan ibada ne. To ina ruwanmu da ibadarsa ga abin da annabi ya ce kansa? Wallahi duk wanda ya shakka sai an haɗa su ɗaya. Ni ba na shakka, ina ba ku shawara kar ku yi shakka. Duk wani silke da za a kawo a ɗinka a sa, in ba annabi ne ɗinka shi ya sa ba, aikin banza ne. Ina tabbata muku Harqusu ɗan Zuhair annabi ya ce ɗan wuta ne, ɗan wuta ne. To shine kuma mu'assisin da'awar salafiyya, Harqus ibn Zuhair at-Tamimi, allazi kana wa ma zala yandaminu jabinul islami منذ an-nash'a ila ma lihaya, ila ma la nihaya, zuwa abin da ba shi da ƙarshe, hatta rafa annabi sallallahu alaihi wasallam bizalika a ala sautihi munaddidan wa muhadhdhiran lil ummati. Waye assasa salafiya? Wannan mutum Harqus dan Zuhair at-Tamimi shi ya assasa wahabiya, shi ya assasa salafiya. Kuma ku kula da sha'anin Allah, a farkon bayyanarsu, domin shi imami an jarrabe shi ne da guda biyu, bugatu da khawariju. To su khawariju asalan da suna jikinsa ne, amma daga baya sai zama shekar ba su bace, dole suka fita, sai suka kuma suka haɗe da su da bugatu akan imamul haqqi, amirul mu'minina wa maulahum. Duk wanda mumini ne a wannan al'umma, annabi ya ce na masa ubangida da Ali. Wannan mu ba mu musa sauran martabobi na iyayen musabai ba, amma dai ubangidan kowa imami. A ji wannan, sai suka tafi suka haɗe. To wannan iri, wato shi ya haɗu da wancan irin, sai abu biya ya fi kula.
Ko a ƙarshen zamani da aka tashi jaddada mazhabin Harƙusu, sai da aka haɗa mulki da ɓataccen da'iya. Harƙusu sai da ya kuma haɗuwa da wani Mu'awiyan, sai da aka haɗa ɗan Abdulwahab da ɗan Sa'ud. Wannan mulki, wannan da da'awar ilimi suka haɗu su kuma jaddada waccan aƙidar ta farko yadda aka kafa ta a wancan Sham. Nan ne gidan da aka yi ƙyanƙyasar wato bataliya ta yaƙar gaskiya, bugatu kenan. Su kuma hawariju ta fuskar abin da ya shafi halakar da jama'a a fahimta da sunan ilimi, sai suka haɗu suka samar da salafiya. Kuma za mu yi karatu, kowa zai ji yadda abin ya faru, kowa zai ji yadda abin ya faru. Da haka nake ga waɗanda ba su yi karatu ba da yawa su yi haƙuri, ku daina shiga da ka kuna cewa ku haɗa kai da waɗancan agun karya kanku. Idan dan salafiya ya kare waɗancan, na'am yana da gaskiya, iyayen gidansa ne su suka fashi. Za ku ga har gobe ɗan salafiya bai da abin ƙirin sharifai, bai ma yadda da shariftaka ba, da sharifi da ɗan damfara a gunsa kallo ɗaya ke musu. Amma kai da zaka ce ubangida na Shehu Tijjani, shi kuma gada da ni sharifi ne. Duk gadara Shehu Tijjani bata wuce ce ni sharifi ba ne. To me ya haɗa ka kuma da waɗancan? Ko wanda zai ce ubangida na Shehu Abdulkadir, shi kuma gadara sai ce ni sharifi ne. Ana lasani wal miqda maqami. Akwai wani makamin da ya wuce wannan? Yace ana lasani wal miqda maqami. Kasancewa ta jikan Alhassan shine mafi kololin makamin da nake ji da shi. Ana lasani wal miqda maqami wa alami ala ru'usil jibali wa Abdul Qadiri mashahuru ismi. Mecece gadarar da ta sake cika bakin? Wajaddi sahibul ainul kamali. To kai da iyayen gidan naka gadara su cewa an ɗiga musu jinin waɗancan da aka daddatse aka giggirbe da a yau muke cewa ai a hankali kansu kuke ganin mun bar hanya. To shi Shehu Abdulkadir ɗin baya da gadar ta wuce cewa a jikinsa akwai jinin Alhassan. Shi ma Shehu Tijjanin gadararsa kenan ta farko. Duk wasu makamai da shalallaku da me wannan jinin ne gaba, domin me la yuqaddu siwa baniya. Ka koma cikin abin nan sulala ka gani. Haka malam ce sirrin kudubaniya sai mai ɗauke da jinin Fadima. Kuma mun karanta muku da Shehu Usmanu mai ce ya ce ita ce kuduba ta farko bayan manzon Allah. Yace ta zai na Abubakar bai zama halifa ba sai bayan ba ita. Hadda take raye ba halifa ba ne. Haka Shehu Usmanu ya ce. Wa qalla ma li ghairihim yudiha. Haka mu mun tafi gidan ne, mun bar wasu a bakin garka. Kuma gidan sai muka shiga ɗaki, ɗakin muka shiga ƙuryar ɗaki, ƙuryar ɗakin ma muka kutsa ƙarƙashin gadon na faɗi. Mun zama ‘'yan kaba ɗaka. Daga kare alfarmar waɗannan mu ne masu riba ba su ba. Kuma wannan kallon a ce an wuce an zarme an ɓace, manyan da suka fi ma an gaya musu. Ca nake Shafi ya ce idza fi majalisi azkur aliyan wa ibnaihi wa Fatimata zakiya yuqalu laqad tajawaza qawlu hadha wa sara ila hadithin rafidiyya. Shafi fa ne, amma da yake namijin duniya ne, wannan gangamin da haushin makaryata bai ba shi tsoro ba. Mai ce bari'tu ila al-muhaymin bin unasin yarawna ar-rafda hubbal fadimiyya. A ce ya Allah na barranta daga duk wasu mutane da suke ganin ƙaunar zuriyar na na Fadimatu shine shi an ci. A ce Allah ba ni ba su. In kana rabdan hubbu ali Muhammadin wala yashadin sakalani anni rafidi.
In an ce san su shine rabdi, to duk duniya ta shaida, ya duniya ki shaida, ba mutum ba har aljanna, mala'ika da dukkan abin da Allah ya halitta, mai rarrafe da mai tashi da fuka fiki da mai taka kafa biyu. Kibbil muhassabi min mina wa tibbi qaida fi wan nahidi saharan idza fada al hajij ila mina faidan kamultadimil furatil faidi in kana rabdan hubbu ali muhammadin falyashhad thaqalani anni rafid. Ya mutum da aljan, ya na duniya da na lahira, ya matattu da rayu, duk ku shaida, in dai miƙa kai gana na Fadima da 'ya'yanta shine shi'a, yau ni ne jagoran 'yan shi'a a duniya. Ga waɗanda za a yaƙa, waɗanda annabi ya ɗau baƙin tambar ya buga a goshinsu, gashi za mu karanta. Kuma kai can wanda duk ya haɗe da waɗannan, domin ga bayani za mu yi. Gashi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ji daki daki daki, kowanne da gunda ya zo. In magana suke ya faɗi, ya ishara, ya yi bayani ta gidi, ƙudurinsu ya yi bayani, aƙidarsu, mu'amalarsu, halayyarsu, zamantakewarsu da 'yan uwansu musulmi, duka sai da annabi ya bayani, bai bar komai ba sai da ya bayyana, sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya jama'a, ƙarfe nawa? To hatta za mu samu guri sai mu tsaya. Rafa annabi bi zalika a ala sautihi munaddidan muhazziran lil ummati an yantaiju nahja ulaika dhallin al mudhillin. Annabi ya daga sautinsa, ya daga muryarsa, yana kira ga al'ummarsa, kira na jin kai, bil mu'minina raufur rahim. Yana ahir akul, ku kiyayi kanku da waɗannan batattu, kar ku shiga cikinsu. To amma maba da hali ya riga ne mahuri. Idza mar'u lam yuktab sa'idan ta'addalat amali muhabbihi ko murabbihi wa khaba al mu'ammil. Fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu mursalun. Ashe ba amirai nan ba ne, a yadda Allah ya nufa ne. Wa tanawwa'at bi bayani zalika al ahadith, hadisai suka zo da nau'i na bayaninsu, sanka sanka, kurfa kurfa, dan me in sun buya a bayan wancan labule a yayi su koma bayan wannan, a yaga shi abu su koma can. Annabi ya dage sai da ya fito da su ga mai neman shari'a fili, wato tsirrararsu, sai dai in mutum ya ɓata yana sani, an rubuta mutum bata kai iya. To za mu karanta bayanan kuma za a jiya suke daga manzon Allah. Wa balagat fi kashfi awsafi hadha al-hizb al-mutashaddid la insani. Manzon Allah ya isa mutuƙa gurin bayanin wannan ƙungiya wadda take Allah insaniya, ƙungiyar da bata san mutuntaka ba, bi kulli ma fihi min ujarin wa bujarin, ba abin da annabi ya rage sai da ya bayanin kusumbinsu, ya bayanin ƙazazarsu. Bima fi zalika maharatun fi qira'atil qur'an, mafi girman abin da Allah yake da shi qur'ani. To ta nan aka fara, aka ce gwanaye ne a qur'ani, dan da wannan suka fi jan matasa, sai annabi yayi wannan bayanin dan ya fita. Dadin tajwidi kaji kalkala kubra da sugura, to annabi ya faɗi ta, za a hore musu. Kenan kaga ba alama ce ta suna kan shirya ba dan sun iya kalkala ko sun haddace ko suna da daɗin murya. Har wannan kula da ake a yi muƙabala, a musabaka, a me, duk yana wannan babin. Wattasannu'i inda salati, da iya yi a sallah, ba ita ce ibada ta biyu ba bayan Qur'ani sai me? Sai sallah. To irin wannan iyayen da suke burge matasa, shi ma za a ji bayaninsa. Me bayanin wannan layin da ake akan kwana a bakin titi? An gama cin naman mutane kuma magariba ta yi, an jajjo ne, an lillike, an mammanne, an makalkale. To shi ma ka biyo ni za ka ji annabi ya bayanin wannan, ya ce yi haka za su zo su ne. Har in ka ga sallah sai ta baka sha'awa, kai ta ma baka tsoro, kaga kai anya limamin unguwanmu ya iya sallah.
Kaga wannan yanda ya makale yake shiɗewa, malam ana waƙafin nan makhariji na fita, sai ka rantse shaƙiƙin su dai su ne ko nono ɗaya suka sha da shuraimu, kuma baƙi ne irinka, amma an wace mai saboda hausara. Duk karatu zai zo ba abin sha'awa ba ne, kuma duk zan tantance muku komai. Sai su ce a to an ce da ƙur'ani ake gane mun ɓata, to da me ake gane shirye? Za mu ba su amsa. Wata shadduku bi khairi qawlil bariya, da cika baki da maganganun fiyayyen halitta shine wa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me ake kiran maganganunsa? Hadis, ko ɗai sunan a ce sunna. To za su dinga cika baki da sunna. Wa bi qawli khairil bariya, qawli khairil bariya qur'ani kenan, qawli khairil bariya, khair qawlil bariya qur'ani, qawli khairil bariya hadisi, duk ya zo a riwayoyi. Lihaddi anna al-muslima al-bari'a ghayru al-musibi bida'ihim yankhadi'u bi hadhihi al-mazahir al-khallaba. Musulmin da bai shiga ayarin ba ya ga irin waɗannan kyalkyalin ake cewa kyalkyal banza, sai ya kwashe shi. Khallaba kenan, kyalkyal banza. Wa yahqiru a'malahu at-tayyibata as-salimata amama a'malihim, ayyukanka waɗanda irin su Allah ke so. Karkai wani iya yi, kakkai kafin la kakkai tunƙahu, yi ibada ka gwargwadon iko, kai dai ka zama da kyan zuciya. Kaga kai sallaci biyar baka ƙara da komin nafila ba, ka azumci 30 ko 29 baka ƙara da komai na nafila ba, ka sauke wannan faralin, ka kyautata mu'amala da mutane a gun Allah ka cika, ka tsaida da farillai, ka kyakkyawan mu'amala ka cika. Amma ka fi kowa ibada, zuciyarka ɗauke da hikidi, to a gun Allah fanko ne kai. Kuma wannan shi ma hadisi ne na cikin Muslim, duk kuma za mu kawo nan. Kuna jin wannan? To kakkar huɗu da wannan kyalkyal banzan. Wa aqwalahu ma aqwalihim, kare na maganganun kan kaji nasu aka sako sunan suna iya yi suna kafulli. Wala yajril miskinu anna mujarradu suwarin la ruwa fiya. Allah sarki, abin tausayi, yana ganin abin kirki ne. Ina fata yan boko su gafarce ni, ƙaunar su ce ta sa kullun a nan nake ware su da ambato, saboda ya kamata su tsaya a matsayin su. Kai tunda ka taso yaren mangwafa kake koyi, ka kyala rigimar yaren Arabiya gun wanda suka karanta makama da sha'irai. Kai ba layinka ba ne. Amma za ka ga wato irin iya yi nasu har wani lokacin gani suke, kai da ka ƙara rayuwarka a wannan abin sun fi ka gane shi. Tafiya ta taɓa ɗan da wani ɗan boko aka yi mai da magana, nake ba da labarin wani maƙoci na ‘yan fashi sun shiga gidansa, ya ɗau ƙur'ani ya rungume izu 60. Wai ashe shi wannan abin ya ɓata masa rai, sai da aka kwan aka yi ni, ashe abincinsa yake. Wasu cewa da ni ka yi wata magana jiya, na ce me na ce? Na san ba zai faɗa alheri ba dan na san shi sarai. Irin mutanen ne, ɗan boko ne da ya shiga rigimar addini. Ka ce wai maƙocinka ya runguma ƙur'ani, na ce ƙwarai. To me ma'anar yayi haka? Eh, me ma'anar ya runguma ƙur'ani? Saboda an ɗora shi akan irin wannan shirka ne. Me ma'anar ya runguma ƙur'ani? To ma'anarsa tawassuli da girman littafin. Allah ya tsare shi, kuma ya tsare shi. To saboda haka ba dan wai na tsane su nake yawan musu nasiha ba, dan ina son su ne. Mu abin da muke so da su, su kansu faɗa. Ba mu ce sai sun shigo cikin mu ba, amma su dinga adalci, mu ma su dinga saurarar maganganunmu, su daina zuwa Abuja suna kulla mana sharri.
Ai kun ga yanzu da Jonathan ya faɗi irin abin tonan zililin da Allah ke musu, irin yadda suka dinga jansu suna dankara musu dukiya a Abuja nan. Yan wa'azin turmi a ɗau naira miliyan 700 kyauta ta lokaci ɗaya ba su. Yan wa'azin turmi. Ku duba da asiriyar tunumi aka koma. Rasa bayanin yadda za su faɗi aka yi da 700 ɗin nan, suka koma suna bayanin ayyukan gwamnati cewa su suke guragu kafafuwa, su suke ɗaukar nauyin marasa. Wa ya sa kai mai wa'azi, wa ya sa ka? Aikin ka ne dama. To akwai wanda ya mun waya daga wata jiha, ya ce to, ya ce yana son in sani shine sakataren Izala a jiha. Ya ce to amma kafa ɗaya ce da ni har yanzu, da ita da sanda nake tafiya sakamakon wannan karatun da ji. Wallahi ya ce shi ne sakataren Izala na wannan jihar, amma ya ce kaga na yanzu da kafa katako nake tafiya, ba ni da kafa, irin crutches ɗin nan da su nake tafiya. Sai da yaji ina magana ina suke waɗanda aka yi kafa, shi ne abin ya ba shi mamaki. Ya kira ni a waya ya ce ina ma sadda kai karatun nan ka san yanayin da nake ciki, ai da kana da misali da zaka faɗa, ka ce kun kira jama'a 360 kun musu kafafuwa, amma ga sakataren ku ba kafa na jiha kaza. Allah kai mana magani. To kun gane me ya jawo wannan karatun da zamu yi? Da suka ce wai ai ni yaron yan shi'a ne. Na ce to alhamdulillah, tunda ba yaron Zulkhuwaisira ba ne ni. Shi ne zan musu bayanin ce to da yaron yan shi'a da yaron Zulkhuwaisira wanne ya fi sharri? Bar mu tambayi manzo Allah ya faɗa mana. To shine yanzu zan kai ƙara gun manzo Allah. Ya Rasulullahi, sun ce ni yaron yan shi'a ne, to su yaran su waye? Annabi zai mana bayani. Ne me na zama yaron yan shi'a saboda kawai an kashe Sayyidina Husaini, an yi bal da kansa, na ce ba na tare da wannan abu. Shine har masu da'awar suna riƙe da carbin Sayyidi Ali, ana kora shehi na wani gun wane wane gun wane gun Ali, aka tsintsinke kan ƴaƴansa. Kuma kana cewa duk haskenka daga shi ne, kuma kana daidai ne, tsinke kan nan daidai ne, daidai ne. Allah ko annabi bai magana kan wannan abun ba sai ne magana. Domin ai mun yi ma rashin kara ya zama annabi ne zai fito yi wannan faɗa. Mu me amfanin abin da ya mana kenan? Ya zama na yau hari a cikin ɗakinsa sai dai shi za mu bari yana ku zo ku taya ni. Ai mun yi abin kunya. Ya mana irin wannan rana faɗa ya cin mai irin wannan, ya zama sai da ya dinga kururuwan mu taimake shi. Kuma haka aka samu masu ce masa munki, kuma suna ganin munkin nan riba ce. Na rantse da Allah, duk mai hannu a zubar jinin nan sai ya shiga wuta kowaye. Malamai sun yi a banza wanda suka yi tawili, sun yi a banza, su ma masu tawilin suna can tare a wuta. Duk malamin da kuka same shi da yin tawilin zubar da jinin Sayyidina Husaini dan na Fadimatu, yana ganin akwai wata hanya da aka biya halatta a yi, shi ma wallahi dan wuta ne. Ga Ababilu kuma yawwa, wanda duk zai mun raddi ina jiransa ko yau ko gobe ko tsakar dare ko tashin asuba in ji yara ko yanzu ma yazo. A'a, ni ba na fatan a daina mun rubutu, domin akwai yadda na faɗa ɗayan abu biyu za a rubuta. Ko a rubuta gaskiya, na fi kowa murna da ita, ko a rubuta ƙarya, na fi kowa iya maganinta. Ba wani maƙaryaci a yau da zai rubuta ƙaryar da za ta gagare ni in baje ta, Allah bai yi shi ba. Don haka ya jama'a, la yadri miskinu anna mujarradu suwarin la ruwa fiha, suwarun la ruha fiha, suwarun la ruwa fiha, gangar jiki ce da ba rai.
In sallar ta burge ka, to tambayi annabi matsayinta, zai gaya ma gangar jiki ce da ba rai. Ƙira'a ce ta ruɗe ka, tambayi annabi, zai gaya ma gangar jiki ce da ba rai. Qira'atun la tatajawazu al-hanajir, qira'a da bata wuce makogwaro ba, inji manzon Allah. Wa salatu la turfa'u fawqa sahibiha shibran, sallah ce ga ta cike da iyayi, amma ba gun Allah wato bai daga ta sama da mai ita ɗani. Annabi ya ce naɗe ta yake kamar tsimma ruɓaɓɓe ya jefi mai ita da kayansa. Allah ka tsare mu. Wa inna ma yurma bi haram ya manistathra bi khaliqatihi albaliya, ana jifan mai irin wannan sallar da abarsa ramya manistathra, irin jifan wanda yayi arziki, sabon arziki shine istasra. Mutum ne yake cikin talauci, galiban za ka sami shi na sa tsimma. To farkon abin da mutum yana samun arziki, sabon arziki, farkon abin da yake hari tsimman nan da ya dame shi, yana yawo da shi, ana masa kallo biyu, da shi yake fara. Shi yasa Balarabe yake misali da wani, sai ce ya yi jifa da shi irin jifan mai sabon arziki da tsimmansa, dan ta nan yake farawa. Inda zai fara shiga shagon sai da yadi, duk wani yadi da da yake gani ana masa kambaɗi karama da shi, to ranar ku sai ya haɗa shi da tela kafin komai. To shine misalin da Balarabe ya ware yake sabawa, ramya manistasra bilbali, shine bi khaliqatil baliya. Kar magana ne na Balarabe. Qulubun mil'u hal kurhu wal ihan, an cika zukatansu, duk za mu karanta. Yana daga musibar salafiya, zaka samu zukatansu a kuntace da kin musulmi, zuciyarsu a kuntace, su kadai sai ga wato suna bacin rai. Kawai mutum sallama ya harare ka. Uba bai tsira ba, uwa ba ta tsira ba, ballewa ko kani ko makoci ko abokin mu'amala. Gani yake kawai ya kashe ka ya ji daɗi a ransa. Duk wannan zai zo a hadisi. Haka Allah ya jarrabe su tun wancan lokacin. Kuma wannan shi ya jawo musulunci bakin jinin da yake da shi a yau. Na buɗe na karanta muku, na san kuma ba kwa shakka abinda na karanta muku nan haka yake a cikin Addurar Saniya, cewa suka yi ai ka jima a ranka wani alamar san zaman lafiya da wanda bai shigo cikin ayari ba, kai ma kafiri ne. Na karanta muku inda suka ce kai wanda ba a cikin tafiyar ne a tafiya yake ba, ka motsa mata wada kawai zai rubutu, ka sa alƙalami ka motsa mata wada, ɗan wuta ne kai, domin ka ba shi gudunma. Ko ba mu karanta ba? Suka ce kai ya ga murmushin kama ka sai tikitin jahannama, sai dai yana cikin aƙida ya ga murmushinka. Suka ce kai ba aboki ba ko ɗan unguwa ko wanda hanya ta haɗa, uwa da uba, dukkan addininsu dukkan halinsu ba su shigo cikin tafiya ba, ka ji kana ƙaunarsu, kai ma shege ne irinsu, ɗan wuta ne kai, kafin. Duk addininsu haka suka rubuta. Ɗan wannan kalmomi dan ne Turawa ba za su tsani musulunci ba. Ya kamata mu dinga adalci. Mutanen nan fa sun yi ƙarfi fa, su ake gani a tsaye saboda su ne da kuɗi. Kafin littafi ɗaya na musulmin kirki ya shiga Turai, nasu 100 ko 1000 ya shiga, kuma an translation zuwa Turanci, Turawan nan kuma sun karanta. Da haka wata tsanafa da suka yi musulunci fa ba fa daga su ba ne, daga mu ne, ko in ce daga bara gurbinmu ne. To qulubun mil'uhal kurhu wal i'an, an cika zuciyarsu da ƙullaci. Yana daga musibar salafiya. Ka duba ko ƙarya nake ce musu ku zo mu haɗu, ai sa ji wani abu na laushi da taushi a ransu. Amma sai ka sai abin da ya karu na tunziri. Mu ba mu taɓa kafirta su ba yau, ba mu taɓa cewa ka a ciyan kansu ba yau, balle ba su yi sallah mu ce kar abi, sai dai mu ce idan da wanda aka san bai raba Allah uku ba to a bi shi.
Sai in babu bisa larura a bisu, saboda raba Allah uku wata matsala ce, wannan kuma babinta daban. Qul huwallahu ahad. Amma akwai Allah uluhiyya a gunsu, akwai Allah uluhi, akwai Allah rububi, akwai Allah asma'i sifati. Ba sami ina bi haza, ba mu taba jin wannan ba. Da haka ya jama'a, har kurhu wal ihan tijaha ahli iman bi asrihim, sun tsani duk mu'minai sai in kana cikin su. Fala hurmata tura indahum li ahadin biduni itinaqi ma rasamuhu wartadu. Ba su yadda da cewa a baka wata alfarma ba sai ka miƙa wuya, sai ka shiga cikin tafiya. Limar rasamu wartadahu dinan wa mazhaban, sai ka yadda da addinin su, ka yadda da mazhabar su, sannan kake mutum. Wannan duk zan zo sharhance su da hadisi, ina shimfiɗewa ne me ta'arifin mazhabar salafiya gata, ina hujjoji na, to a biyo ni gaba za a ji. Fala salataka indahum salatun, sallaka abun su ba sallah bace. Wala saumuka saumun, azuminka ba azumi ba ne, kishirwar banza ce, sallaka dungura ce. Wala zakatuka zakatun, zakataka zakakka ba zakka bace, barnar kuɗi ce. Wala hajjuka hajjun, hajjinka a gunsu hajijiya ne. Bal hiya ala ibn wa bid'un, kawai duk bid'o'i ne da wasanni. Yu'aqabu alaiha al-muslimu al-bari'u, duk musulmin da ba cikin su ma uquba Allah zai masa da ibadarsa. Ma dama lam yakun alaiha dabi'un maktumun min qibalihim. Sai mu kwana a nan jama'a, mu kwana a nan, muddin ba su buga mata stamfi ba. Sai mu kwana a nan, saboda abin da yawa shimfiɗar fa nake nan kafin fara kawo hadisan nan, shimfiɗa ce nake, daga baya kuma hadisai za su biyo baya. Amin. Allah mun gode maka bisa nuna mana hanya. Allah mun gode maka bisa ba mu ikon karɓar gaskiya. Muna roƙon Allah ya ƙara nuna mana gaskiya, ya ƙara ba mu ikon binta. Muna shigar da manyan baƙi da muka yi. Sharif Shibuli ne? To, gashi a wannan rana mun samu ziyara daga manyan shehunan musulunci da ƙasar Algeria, a Sheikh Muhammad Yusuf ibn Shu'aib Aljazairi Al-Adrari. Yau ya albarkaci wannan makaranta tamu, ya kawo mata ziyara ta musamman. Muna masa maraba, muna masa godiya bisa zumunci, muna masa fatan Allah ya maishe shi gida lafiya. Mun samu ziyara daga zawuyan mu ta Bauchi bisa jagorancin Shehu Malam Muhammadu Inuwa. Yadda suka zo mana lafiya, su malamai shi su lafiya. Na san akwai garuruwa da yawa. To, masha Allah, a Gadon Kaya, wajen su sharu, wajen su gwani kenan, wajen su Malam Isma'il. Daga bakin da muka yi muhimmai akwai babban Alaramma Malam Abubakar Bazabarmi, wanda yana da babbar tsangaya ta Alkur'ani a unguwar Gadon Kaya. Ya albarkaci wannan majalisi namu da ziyara ta musamman, gashi tare da mu. Yadda ya zo mana lafiya, mai da shi lafiya. Bayan haka, karatu na sati mai zuwa ran Asabar za mu yi shi, saboda ran Lahadin akwai gayya muhimmiya da na iyakari, amma dai a hali ya hukunta zama na lafiya in je da kaina. To wannan gayya zan wakilce ku ne a mu'tamar na duniya, wanda irin wannan gabar muke zuwa muna iyar da saƙon da duniya ta jahilta game da mu. In muka bar gabar sai a rufe mu a wuce. To don haka irin wannan komai girman uzuraina ina rage su in ji. To na samu wannan gayya, kuma in Allah so mala a dinga tafiya tun da kai za mu a dinga tafiya da bidiyo kyamara, ana ɗauko irin jawaban da nake in naje duniya. Saboda ni da abin da yasa ban damu da irin wannan ba, wanda nake dansa shi ya sani.
Inda duk naje na tsaya a matsayin da na tsaya, ni ba na damuwa da irin wannan. Amma an wayi gari waɗanda ba su san irin dagar da ake ciki da waje ba suna ganin arha gobe ma in mutu. To don haka nake ganin lokaci ya yi da irin wannan al'amuran ku dinga saninsu, kuma dinga zuwa ana ɗauka a dawo da irin wannan abu ana nuna wa al'umma. Da haka zan je wannan mu'tamar, kuma sun sani a cikin waɗanda suka ba wa damar yin magana a wannan gu. Da haka zan je rana ita yau zan tafi, kuma insha Allahu karatun rana ita yau ɗin za mu shi ran Asabar, saboda wannan tafiyar da zan yi ran Lahadi ɗin. Allah ya ba mu sa'a a cikin tafiya, Allah ya tsare mana ziyaban wa iyaban je cikin nasara, ya ba mu ikhlasi, ya ba mu karbuwa, ya ba mu sabati. To lallai sun mun waya, sai ban sani ba ko waɗanda suka kira ni ne na wani gari ne. Matasa ne daga garin Ghana ake cewa suna ba da saƙon neman izinin talƙini daga guna. To na san akwai masu ta kira na daga Ghana ɗin, to ban sani ba su ne ko wasu ne daban, ‘yan kumashi ne ko ‘yan akara ne ko to ko ma dai na ina ne, na musu izini. Domin shi talƙini ba na yinsa sai mutum ya zo, inda namiji ne. Mace ita ce takuraɗi, to ko takuradi, jihar wato Takuradi suke cikin Ghana. To na musu izinin ci gaba da wuridin Ƙadiriya kamar yadda suka nema in musu talƙini, kuma su ci gaba da tattalin zuwa sadda suka zo. In ni suka damu sai na musu, to sai su zo sai in musu. In kuma ba ni din ba, duk wanda ya musu ma yayi. In dai an masa talƙini to a ƙa'ida zai iya kowa. Amma izini kam lallai bisa izinin da nake da shi daga na gaba da ni zuwa na gaba da su kan manzon Allah, ina da izinin duk wanda nawa izini, izininsa sahihi ne. Da haka na musu izinin ci gaba da wuridin Shehu Abdulkadir. Ka in ma na Shehu Tijjani suke so, to na musu su ci gaba da yi. Kuma ina tabbata musu duk wanda nawa izini, to ko shakka babu izini na sahihin izini ne a gun Shehu Ahmadu Tijjani. Wanda duk ya ce ba haka ba, ya faɗan dalilinsa. Ba shi da wani dalili, amma ni ya ce in faɗa masa nawa. Ni na faɗa muku duk wanda na ba Tijjaniya ta bayu, ko ba ku ji ba? Duk wanda na ba Tijjaniya ta bayu, wanda duk ya ce bata bayu ba, ku ce meye dalilinsa, za ku samu babu. Ni kuma da na ce ta bayu, in an samu wanda ya ce bata bayu bai fito ya faɗa, ya ce min ina dalili na na cewa duk wanda na ba Tijjaniya ta bayu, to ni kuma zan ba shi nawa dalili. Aina mazu, aina mazu kin wane mutum, kun ji shanin Allah. Shi ainihin su mutanen wato Jazairin, kun san Shehu Tijjani a Jazair aka haife shi. To shi Sheikh Muhammad ibn Shu'aib Aljazairi, wato ainihin iyayensa garin da aka haifi Shehu Tijjani nan aka haife su. Yanzu ake mun bayani. Kuma wani abin sha'awa, ba Tijjani ne ya samu wannan saƙon ya zo in masa talƙini ƙari akan Tijjani, san ƙara mai da Ƙadiriya. Gashi daga Algeria ya zo don ya karɓi talƙinin Ƙadiriya, ya ƙara akan wanda yake yi na Shehu Ahmad Tijjani, ya ƙara da na Shehu Abdulkadir akai daga Algeria. Zalika fadlullahi yuti man yasha. To idan na masa, shi ma zai mun talqinin Tijjaniya, kuma ya zan laƙana mai Ƙadiriya, shi ma kuma zai laƙana mun da nasa ijazar da tasa silsilar. Ina son shi ma ya bani Tijjaniya, mana ya ƙara bani, domin su hanyoyin ai ana son su da yawa, ana son ƙaruwar hanyoyin. Daga Duk waɗanda suke son talƙini, ciki har da wannan babban shehi, wannan baƙo namu mai albarka, zan musu talƙini, kuma kamar da na faɗa shi ma zan karɓi nasa. Za a rufe ido. To ga daga Kazaure, mai karɓar ɗariƙa ne ko mai ziyara ne? To mai karɓar ɗariƙa Ƙadiriya ne daga Kazaure ya zo. A'a, Mallam Muhammad Al-Amin, ya ƴan uwan, to ana lafiya, to Allah ya ƙara taimako. Da aka ainiya a yi rantsa ido da masu tajdidi da masu karɓa. Zan musu talƙini sai a karɓa gaba ɗaya. Na'am, zan yi talƙini sai a karɓa. Da a rumtsa ido gaba ɗaya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To sai a buɗe ido. To daga Katsina, garin Rimin Ƙaura, ya sunansa malamin? Malam Muhammadu Sani, wanda ya zo takanas don karɓar ɗariƙa a hannuna, wacce? Ɗariƙar Ƙadiriya. To wannan kuma malami shine Malam Muhammadu Kabir Ahmad, shi kuma daga Kazaure. Ya zo shi ma don karɓar talƙinin Ƙadiriya daga guna. To madalla, a ce ina amsawa, a gaida su duka. To yanzu za mu karɓi addu'a daga baƙonmu, sannan kuma za mu yi hatama, sannan za mu sarraha. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا إلى سنته واتباع محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمن الرسول ما أنزل إليه من يقول آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحانك ربنا لا حول ولا قوة إلا بالله. حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله لا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله. صلى على النبي الكريم. يجب علينا
To aini zai yi wa haka kawai, so kuke gaba ɗaya za a yi, sai dai ya mun ne muku, za mu kaɗaita da shi ne zai mun, ni kuma muku. Wai kun ga ce ba ni da wayo ne, za ku mun wayo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masu saurare, an saurari karatun Al'ababil kenan karo na farko daga bakin Dr. Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗe cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi Warakin, wanda aka gabatar da shi a Tukuntawa Sabuwar Gandu. An yi wannan karatu ne ranar 16 ga watan 5 2016. Hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki su ne suka yi muku wannan recording kamar haka. Mun karin bayani suka buga telefon 08091274707. Masu saurare, mai saurare lafiya. Assalamu alaikum.